رويدك رويدك فالهموم لها رتاج، وعن كثب يكون لها انفراج. ألم تر أن طول الليل لما تناهى حان للصبح البلاج.
من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا، وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا، فنحن من فرقة بلوى تمزقنا، وتملأ الجحز قوما وغسلينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا، وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا، فنحن من فرقة بلوى تمزقنا، وتملأ الجحز قوما وغسلينا. لنستفيق كأهل الكهف حالتنا، أحلامنا قوتنا تبلى.
Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah ga fiyayyen halitta, manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayan su har izuwa ranar alkiyama. Jama'a masu sauraro, ine mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu a cikin wannan shiri namu mai albarka na Rayuwa a Barkoyi, wanda ke zuwa mana a dukkanin safiya irin wannan ta Juma'a, wanda yake duba abubuwan da suka shafi magabata na tarihinsu da kuma irin abubuwan mu a yanzu da za mu iya yin koyi da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairan da suke cikin wannan rana ta Juma'a, inda abin ki Allah Maɗaukakin sarki ya kawar mana da shi. Marasa lafiyar mu Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya, mu kuma da muke da lafiyar Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiyar da za mu samu mu bautatawa Allah Maɗaukakin sarki a cikinta. Jama'a sauraro, idan ba ku mance ba, a satin da ya gabata muna tattaunawa akan ɗaya daga cikin mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Zainab Ummul Mu'minin, wato Zainab binti Jahsh, wacce ɗaya ce daga cikin mataye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun ji wani ɓangare na rayuwarta inda muke tsakiyar tattaunawa akan abin da ya shafi auratayyarta da Zaid, kuma da ƙarshen auratayyar. Kuma mun ji irin abubuwan da ya kamata mu yi aiki da su a cikin rayuwar tata, abubuwan da za mu iya yin koyi da su. A cikin shirin da ya gabata mun ji ɗan abubuwan da ya kamata mu ɗauka mai amfani da shi. Insha Allah yau za mu ɗora daga yadda muka tsaya. Kamar kullum ina tare da ku ni Aminu Khidr Idris tare da Dr. Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Akramakallahu, wannan uwa tamu da muke tattaunawa a kanta, ina ne yau za mu ɗora a kan tarihin nata?
Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, khaliqus samawati wal ardi, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya bamu ji ya bamu gani ya azurta mu ya bamu lafiya. Muna yi wa Allah ta'ala godiya karo na biyu da ya sake ara mana numfashi muka sake dawa wannan rana mai tarin albarka, ranar Juma'a. In za ka yi tuna Malam Aminu, mun tattauna akan auren Zainab binti Jahsh da mijinta Zaid bin Haritha.
Na'am.
An samu wato rashin jituwa nan ce, tana ganin bai yi mata ba, kamar yadda ta gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah la ardahu li nafsi, ya manzan Allah Ni ban yarda da shi ga kaina ba, ma'ana ina ganin bai yi min ba. Bai yi min ba, tana ganin bai dace da ita ba, ba ta so. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma yana ganin Zaidu ya cancanta ya auri Zainab. To amma Allah ya saukar da aya kamar yadda muka tsaya a ƙarshe, wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ba ga mumini ko mumina idan Allah da manzo Allah suka yi hukunci ya zama mutum yana da wani zaɓi. Take Zainab ta miƙa wuya, aka zo aka yi wannan aure. Ta bi umarnin Allah, ta bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka yi ta bugawa. To amma ka rabu da al'amuran da jini bai haɗu ba. Tunda ita dai tana ganin ba ta son sa, to amma tunda umarnin Allah ya zo na manzon Allah ya zo, ta yi da'a.
Ba yadda za a yi.
Wannan yana nuna mana matan kirki su ne waɗanda duk abin da aka ce Allah ya ce a yi shi, annabi ya ce a yi, to suna haƙuri su biyayya.
Na'am.
Ki haƙuri ki bi mijinki, ki haƙuri ki masa da'a, ki haƙuri ki girmama mijinki, ki haƙuri ki mutunta mijinki, dan umarni ne daga Allah daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ke kuma hanyar samu aljanna ke kenan. Ke ma an gaya miki yake uwa, idan ɗanki bai bi ki ba, bai zai shiga aljanna ba. Dole ne mutum ya zama ya biyayya ga iyayensa, musamman uwa, an girmama uwa. To ke ma kuma sai ki bi mijinki. An yi aure amma saɓani ya yi ta yawaita, rayuwar ta yi wahala, wata azzaratul hayatu wata asaratul ma'isha, rayuwa ta kunci, rayuwar ta gagara. Zaidu ya ci gaba da zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Rasulullahi, al'amarin nan fa ba daɗi, auren nan ba daɗi ya manzo Allah, auren nan ba daɗi. To amma Annabi yana ce da shi kai haƙuri, ya ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wa amsik alayka zawjak, ka riƙe matarka, kai haƙuri ka riƙe matarka. Shine muka faɗa a baya cewa ko malami ko alƙali ko mai karantarwa ko wanda ake kawo masa magana sulhu ko wacce ake kawo mata, duk wanda yake tattaunawa tsakanin ma'aurata guda biyu, mutum ya kawo kukan matarsa, to a fara ba shi haƙuri, ya haƙuri, ya riƙe ta, ya kula da ita, ya ɗan yi haƙuri, akan samu gyara. Ke ma da kike kuka da mijinki yana kaza yana kaza, a ɗan ƙara haƙuri a gani ko Allah zai kawo gyara. Wani ana samun gyara, wani kuma gaskiya ba a samun gyara. Idan ya gagara to an yi dai haƙuri, an samu ladan haƙuri, ba a yi gaggawa ba. Dan malamai suna faɗa duk matar da ta yi gaggawa ta kashe aurenta, ta yi gaggawa ta kashe aurenta, ta yi gaggawa ta kashe aurenta, to sai ta yi da na sani. Yawa da yawa mata suna da na sani da yawa.
To amma akan makalla a nan gurin ya za a fahimci yaushe ne ta yi gaggawar ta kashe aurenta?
Eh, rashin haƙuri, ba ta tsaya ta jira ba. Idan yana da wata ɗabi'a a bashi lokaci, a bashi uzuri, a dan bashi dama, a ga zai daina, a yi masa magana, a ga zai daina, a yi masa nasiha, a ga zai daina, a dan canja yan rayuwar koya ne haka, a ga zai daina, a haɗa shi da waliyai, a ga zai daina, a haɗa shi da iyaye, a ga zai daina, a haɗa da abokanai, a ga zai daina, a haɗa da shugabanninsa a wajen aiki, a ga zai daina. Namiji yana da hanyoyi da yawa da yawa da mace kamata ba shi uzuri, haka ita ma ɗin tana da hanyoyi da yawa da yawa da yawa da miji ya kamata ya bata uzuri kafin a rabu. Amma duk rabuwar da aka zo aka yi ba a yi shawara ba, kawai aka yanke aka rabu, na sake ta, to sai kaga an yi da na sani. Ko ni ka sake ni ka rabu da ni, wallahi ba ni ba kai, kaza kaza kaza, to sai an da na sani. Hakar makallahu magana ce ta gaskiya, a taimaki mata a gaya musu su yi haƙuri su zaman aure a irin wannan zamani da al'amura suka lalace. Wallahi duk matar da ta kuskura ta kashe aurenta ta fito gida za ta sha mamaki. Zawarawa yanzu a garin nan malam, wato saura kaɗan yanzu abin da ya saura kawai su fara liƙawa a goshinsu suna rubuta bazawara ko jawara.
To akan makalla sukan yi kuka da cewa laifin mazajen ne, shi ne suke saurin sakin.
Kai dai wannan babi ne mai faɗi Malam Aminu, ba wanda zaka soka kai tsaye haka. Maganar mace-macen aure wallahi duka laifin ɓangarorin ne guda biyu.
Na'am.
Duba kirki ba ne da su. Mu mazan ba mu da kirki, su ma matan ba su da kirki, ba mu da haƙuri. Kuma na tabbatar ma 70% na auren da ke mutuwa a garin nan nake magana, wala za ga rashin haƙuri ne.
Akwai matsalar da idan an yi haƙuri tana gyaruwa da kanta, automatically take gyaruwa. Akwai gaggawa, akwai gaggawa, akwai kuma hankoro, akwai tunanin wance ta auruwa ne, nima bari in canja. Baki san ba cewa kina shiga gidan mijin nan guda ɗaya, yanda ka san rigar da aka dukkan riga sabuntanta ana ɗora ta a ruwa ana wanke ta, zo zancen ta ya ƙare fa, dole sai an gane wankauci. Duk matar da ta yi aure ta shiga gidan wani namiji ta fito, sunanta wankau, sunanta wankau, sunanta bazawara.
Eh, na'am.
Eh, kai ka san sabuwar riga da wankakken riga ai akwai bambanci.
Na'am.
Yawa, ma'ana ba za a mata ganin sabuwa ba. Dole duk wanda ya zo wurin ta sai ya tunani, yanzu wannan fa ta je ta keɓanta da wani, yanzu wannan fa an yi kaza da ita, yanzu wannan fa ta yi kaza. Dole ya dan rage mata daraja ko yaya. Sannan kuma rashin auren, rashin samun aure na zawarawa a yau ya zama annoba, musamman dai a garin nan. Wallahi ka san yanzu kishi ake tsakanin zawarawa da 'yan mata? Ka san da wannan kishi ake ta bugawa, kowa tana ganin ita ce ta hana wata tafiya. Yanzu budurwa ta ji an aure bazawara haushi take ji, me yasa ba a shigar da ita ba? Saboda yanzu 'yan matan guraben zawarawan suke nema, Malam Aminu, ba su samu ba guraben zawarawan. Nawa ne yanzu 'yan mata da suke faɗa su buɗe baki su ce wallahi ba ni ba auren yaro matashi. Ta ce yaushe zan aure wahala, in aure matashi, in aure wahala wanda bai ma mallaki hankalin kansa ba, ma bai iya riƙe kansa ba, yaushe zai zo ni ya riƙe ni? Budurwa ce gangariya gal aleda, cewa ta mai mata take so, wanda yake da rufin asiri, mai adalci. Kaga ta hankali, ta yi tunani. To yanzu 'yan matan ke neman kujeran zawarawa, su kuma zawarawan kujeruwa za su nema na aljanu. Shi yasa mata kuna da abin tausayi, wallahi kuna da abin tausayi, mu ma maza abin tausayi ne, amma ina ba ku shawara kada wata ta kuskura ta kashe aurenta, za ta yi zaman ba daɗi.
Allah ya sauke.
Shi sa annabi ya ce wa Zaid, ittaqillah wa amsik alayka zawjak wattaqillah, ka riƙe matarka kai haƙuri. Zainab ta yi ta abubuwanta. Ka san mace idan ba ta son namiji malam sai haƙuri, malam Amin. Shi yasa na sha faɗa a karatu na maimaitawa. Wallahi Allah ya sa maza suna ji na nan. Duk inda mace ta kai, kar ka kuskura ka aure matar da ba ta son ka. Yanzu wannan ka duba auren nan haɗi ne na annabi. Darasin da za mu ɗauka a cikin kissar Zainab binti Jahsh ɗin nan da Zaid bin Haritha, haɗi ne na annabi. Kaga babban haɗi ne.
Babban haɗi ne.
Amma ka rabu da yanayin mace in ta ce ba ta son namiji. Ita ba mace ba abin da yake burge ta in ba namijin ba. Kar ka ɗauka wani kuɗi yana burge ta, mulki yana burge ta, sarauta yana burge ta, kaza yana burge ta. Suna da wani ra'ayi ne na riƙau. Sai ta riƙe wani abin da kai baka ma san shi ba, sai ka ga wane yanzu wane me abin so a cikinsa, me abin ƙauna a jikin wane, amma wallahi sai ga ta makale masa yadda ka san wato za wato yadda ka san amanne suke cingan mala, ba ta so su rabu, tana son sa, kowa ya zo ta kora sai shi. So dan me zaka je ka auri matar da take son wani ba ta son ka? Saboda baka da zuciya, ba ta son ka, wani take so. Tana tare da kai tana hira da wani, tana tare da kai tana zuwa gidan wani, tana tare da kai kaza. Wallahi malam ina faɗin wannan saboda mutane su ji, Allah ya ji yadda wannan zance a cikin kunnen iyaye, musamman iyaye mata da mazan akan harkar auraciya. Wannan satin wata yarinya ta kira ni a wata jiha, ta kira ni ta ce malam ina jin karatukanka, ina cikin wani damuwa, me faru? Ce wallahi ne an aura mutumin da bana son sa. Nace ki haƙuri. Ce wallahi malam bana son sa, nayi na kasa gamsuwa ba. Ta ce na gan shi bakin ciki nake wallahi. Ka san me ta ce? Ta ce wallahi wallahi malam bazan ɓoye maka ba, na bugo ne ina neman shiriya. Ta ce kai mun addu'a Allah ya shirya. Ta ce wallahi wallahi wannan mutumin saboda rashin son sa ta kai ga wallahi abokanai na nake bi na jami'a muna alaka da su.
Inna lillahi.
Karara ta ce zina take. Ta ce wallahi ita mazinaciya ne da gaske. Ta ce ko da kuɗi ko kyauta duk tana yi don ta samu me, ta samu biyan buƙata. Ce malam na aure mutumin da ba na son sa. Ta ce ba ta samun biyan buƙata na aure ta, ya ba ta jin cewa tana da aure. Me ya ja wannan? An aura mata mutumin da ba ta so, shi kuma ya kasa samun kanta. Ta ce yadda kaga zunubi haka nake ganin shi, ba na son sa, ba na son shi. To kaga akwai damuwa Maza mutum ya je rungumi matar da ba san sa take yi ba, Malam Aminu. Ka je kana gadara ai kana da kuɗi ka auro ta, wallahi ba kai kaɗai ba ne mijin nata. Put kana fita za ta fita. Kana fita wallahi za ta fita. Kuma duk wata mace da ka sani wallahi wallahi malam kamar akuya ne in ta fita akwai tamarin da suke binta. To kowace mace duk yawan matan nan insha Allah in dai za ta shedanci sai ta samu masu goyon bayanta, masu taimakonta. Ko wannan kes din ba shi kaɗai ba na samu, na sha samu wannan kes din na mata. Haka wata ita ma ta zo da Ramadan din Allah ta zo same ni Ramadan da ta zo ta wuce, ita ma a wata jiha ne ta zo ta karara ta gaya mu, ta ce tana neman shirya, ita gaskiya mazinaciya ne ko matar aure ne. Me ya faru? Ta ce ita kuma matsalar ta mijin ne baya ɗaukar nauyinta. Ba wai ba ta son sa ba, tana son sa amma baya iya ɗaukar nauyinta. Yana barinta da yunwa kuma ya tara mata 'ya'ya, to kuma tana da ɗan kyakkyawan halitta daidai gwargwado. Ta ce sai ta fita ta ɗan zazzagaya, ta ɗan kalato abin da ta kalato, amma mutuncinta take bayarwa. Ya akhi ashiya kathira mu'sifa jiddan, mu'sifa jiddan wallahi, ba daɗi abubuwan ba daɗi. Kuma yawanci ina gaya maka akwai kwaɗayi na iyaye, kwaɗayi da neman a makalewa wani. Tunda ta ce ba ta so ku ƙyale ta, ku nema mata mai addini mai rufin asiri. Abinda bana goyon baya yarinya ta zo da mutumin banza ta ce sai ta aure shi kuma a ce wai a ƙyale ta, a kar a ƙyale ta, wannan bai kamata a ƙyale ta ba. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar. Zainab ta bi umarnin Annabi ta yi aure, Zainab ta bi umarnin Allah ta yi aure, Zainab binti Jahsh. Amma tunda jinin soyayya wai gaman jini ne ake cewa, wato ba su haɗu ba, khilafat suka yi ta yawaita, aka zo aka ta kawo manzo Allah wato ƙara, har ma Zaid yake cewa ya Rasulullah ina neman ka bani dama wato in saki matan nan rabu da ita. Annabi ya ji a ransa bai kamata ya ce masa ya sake ta ba, wannan ba daidai ba ne, yana ganin a yi haƙuri, abin ya dame shi ƙwarai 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 da gaske. To Allah tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa ya raba auren na Zainab binti Jahsh da kuma Zaid bin Harisa. Ana raba auren, Allah kuma ya wani hukunci, ya aura wa annabi wannan yarinya Zainab binti Jahsh. Kurum Allah tabaraka wa ta'ala ya aura masa ita.
Kamar yaya aura masa ita?
Yawwa, wato shine daman na gaya ma a farkon isanta, ita Zainab fa a sama Allah daura aurenta da annabi.
Ba waliyai, ba shahidai,
babu, ba wani mutumin da ya zauna, ba wani aike wai annabi aika ina son ki, a ta yadda ba ta yadda ba, waye waye da sauransu, kwata kwata babu. Kawai Allah tabaraka ta'ala ce wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha falamma qada Zaid minha watran zawwajnakaha. Annabi ya ji ba daɗi, yaya za a yi a ce ai ya zo ya auri wannan yarinya, ga yarinyar matar yaransa ne, kuma ba ni sunan shi, mutane za su yi ta cewa suna zarginsa ya zo ya auri yar gidan wane ne ɗinsa, ko kuma yarinyar da yake da wata alaƙa ta dangantaka da ita, ko kuma matar yaransa ne, ko na irin dai waɗannan abu. Annabi sai ga kai shi ba zai yi ba. To amma sai Allah ya ce kana ɓoyewa a ranka abinda kuma sai Allah ya bayyana shi. Kana jin tsoron mutane, wallahu ahaqqu an takhsha, Allah shi ya fi cancanta ka ji tsoron sa. Ya Rabb, ya Rabb, wannan Allah ne yake wa annabi magana. Yace bayan Zaidu ya sadu da ita, ya keɓanta da ita, zawwajanaka, muka aura maka ita. Wannan yake nuna maka muhimmancin auren bazawara.
To
ƙwarai kuwa. Ya kai dare abin ya burge kake nan. Malam Aminu ke ya kamata kai ma ka dan kimtsa ka samu wata jawara in ji Katsinawa, jawara ka shigo da ita. Akwai albarka cikin auren bazawara. Ka san me?
Na'am.
Duba duk mata annabi gaba ɗaya karab kacab duk dukansu, in ban da ƙwaya ɗaya, duk zawarawa ya aura. Kai da ba dan alherin wannan ba, kai da ba da wannan halitta Allah ya musu albarka ba, annabi ya yi wannan. Ai malam, Ai duk wanda kaga yana gujewa auren bazawara ko yana kyamar auren bazawara ko na abu sauransu, bai san sirrin bane a ciki.
To akramakallahu.
Ita bazawara malam ta goge, ta sha wahala a can, ta goge, ta san muhimmancin aure. Yanzu duk wanda ya aure ta na biyu malam biyayya. Kwanan nan ake gaya wata bazawara tana nan za ta kori wata amarya budurwa mai gidan ya aura, ana kisisinar mata, amma da ya auro bazawara na an ce bazawara ta zama ita ce amaryar yanzu gabaki ɗaya. Ta koma yarinya gaba ɗaya malam, hidima.
Bari mu leƙa sashen masu tallace-tallace akan Mu ɗora daga inda muka tsaya.
Allah ƙara wa zaurawa daraja. Masha Allah.
رويدك رويدك فالهم لها رتاج، وعن كثب يكون لها انفراج. ألم تر أن طول الليل لما تناهى حان للصبح البلاج.
من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد.
Masauraro, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka na Rayuwa a Barkoyi. Ga wanda ya kunna shirin a tsakiya, yau muna tattaunawa ne akan ɗaya daga cikin mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mahaifiya a ko kuma ce uwa a gare mu, wato Zainab binti Jahsh muke tattaunawa akan ta. Malam, mun zo daidai maganar da kake, Allah madaukakin sarki yana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yana ɓoyewa a zuciyarsa. Ba ka ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan mutane za su iya cewa yaya malam zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɓoye wani abu a zuciyarsa kuma yana tsoron mutane, Allah ne cancanta aura? Ba ka ganin mutane za su ce za su yi maganganu akan wannan, ko kuma akwai
Yau wani maganganu za su yi abin da Allah ne ya faɗa, wa tukhfi fi nafsik wallahu mubdi.
Na'am.
Kana ɓoyewa a cikin zuciyarka abin da Allah zai bayyana shi. Na yi bayanin menene yana ganin mutane za su ce ya aka yi Muhammadu ya auri wanci, ya aka yi annabi ya auri wanci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Auren da shi ya haɗa shi, auren da shi ya tsaya yake ta ƙoƙarin sulhunta abin nan da sauransu, kuma daga baya a ce ya aure ta. Yanzu kamar kai ne fa ka tsaya kana ta sulhu tsakanin auren wani da wanci, kana ta sulhu, kana ta yi, kana ta gyara, daga baya kuma bayan sun rabu a ka aure ta. Ya ka ji ai mutane za ka ji nauyi, za a ce to ai damun ko dai damun kana son ta ne, ka gane? Yawwa, to wannan shine. To amma kuma hukuncin Allah ai shi ya superseding hukuncin kowa, tunanin Ubangiji da tsarin Ubangiji sama yake da na kowa. So wannan yabo ne a gare shi annabi da kamewarsa da girmama shi da Ubangiji tabaraka ta'ala, yadda wato irin taka tsantsan ɗin sai na ga bai kamata yi wannan ba. Kamar yadda ita Zainab ɗin, ita ma ayan mata tana ga bai kamata ta auri wannan ba, kuma Allah ya kaddara sai da ta auri Zaidu kuma ya sadu da ita. Sannan shi ma annabi yana ganin cewa bai kamata yi wannan ba, kuma ya zo ya aura masa ita, kuma ya zo ya kasance tare da ita, ta zama lamba ta biyu ma a cikin matansa ma. Dan daga Aisha dai sai ita an ci kunnan doki masu ke da nana Aisha.
Na'am.
Laƙwas sai shiru baiwar Allah malam da ta shiga gidan annabi, ta shiga gidan kulawa, ta shiga gidan da take so buƙatar ta biya. Ashe Allah mai hikima, wannan abin da take taƙi din akwai wani shiri ne da Ubangiji ya mata. Ka san me sirrin?
Na'am.
Hakurin da ce ta bi umarnin Allah da ya ce wa makana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran yakuna lahumul khiyara. Ta haƙuri ta aure Zaidin nan ba ta san sa, shine Allah Ubangiji ya mata me ya mata sakayya, ya ba ta annabi sallallahu alaihi wa sallam.
sakayya, To amma akan kallahu faɗin Allah maɗaukakin sarki wa takhshan nasa wallahu ahaqqu an takhshahu, me zaka ce akan wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi Allah da kansa ya ce yana tsoron mutane, alhali
abu ne zahiri, abu ne an yi maka bayani yadda ka fahimci a fili yake, kana jin tsoron zargin mutane.
Na'am.
Ma'ana mutane za su zarge shi aiko.
Na'am.
Ai shi ma dan adam ne sallallahu alaihi wasallam, ai baya so ya bata mutane, baya so kuma mutane su yi abin da zai ce kaza kaza, ko ba kamar ba. Baya so. Yanzu kamar yadda suka yi ta nuna damuwa da suka ƙi su yi imani, Allah ce la Allah ka bafi nafsaka, kamar ka kashe kanka saboda Allah ya kunu mu'minin ba su yi imani ba. Dole zai ji ba daɗi mana a matsayinsa na bashar, ko ba ka ya ce qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilai, ni mutum ne irin ku kuma ana yi min wahayi. To haka Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar masa cewa Amma ya bi abin da Allah ya zo da shi din shine fi masa alkhairi.
Na'am.
Shine kuma fi matsayi da ɗaukaka a gare shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Akan kalla, kamar da kai bayani, mutum yana ta sulhu, yana ta sulhu, yana ta sulhu, ƙarshe sulhun ya kiwa, suka rabu da wancan mijin, shi kuma ya aure ta. Mutane sukan yi korafi da yawa kamar yadda ka kawo, amma me abin da ya fi cancantuwa ga mutumin da yake
Duk wanda ya sulhu da yarinya da wani ko mace da wani da sauransu, tabbas an dai a ɗabi'ar mu ne ta mutane ta yau, duk wanda aka ji ya sulhunta tsakanin wanci da wani kuma daga baya aka ji ya aure ta, to akwai abin zargi, akwai abin suka, amma fa bai saba shari'a ba.
To amma me ya kamata a yi, auren ko ya haƙura?
Idan Ya aura kai, in dai ya ga ya dace ya aura, to da ya bata ta je ta fada wani hannun banza fa. Yanzu wani misali, wani ya ga matar abokinsa ne tana yana gana mata azaba, shi baya son ta abokin, yana ta gaya masa kullum, yana kukanta kaza kaza, ni sakin ta zan ni kaza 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 da waye waye da sauransu. To shi kuma sai ya ji a ransa cewa shi fa idan fa abokin nan nasa fa ya sake ta, duk da shi ake zuwa ana mata nasiha ana cewa ta gyara, shi kuma ya ga akwai matsira akai, ya ga abokin ne bai da haƙuri, shi yana da hanyar da zai iya gyara matar inda shi ne mijin, wannan abin da ake samu na matsala wato ba za a samu biyan buƙata ba, kuma wataƙila akwai wata illa a tattare da shi mijin da yake ta fitinar, da haka zaman bai zai yi ba. Da haka sai abokin ya sake, halal ne, halal ne, halal ne, ya je aure ta, ba a saba shari'a ba, kai ya ma yi jihadi. Kuma abokin na san zai ce a ya aka yi kaza kaza, to ya je ta faɗa, sai ya mai bayani ce kaga ka rabu da ita ba ka santa, kuma ni ne yaƙi akan ta zauna ta bi ka, amma na lura kaman kana da ƙarancin haƙuri, wataƙila kuma akwai matsala kaza matsala kaza, da haka zan aure ta.
Ba ka gazi janyo gaba da cece ku ce.
To dan yayi gaba da kai akan abin da kai baka saba shari'a ba, ai ba laifi ba ne, in dai akwai wata maslaha da ka batta matan nan ka batta, wallahi gwanda ka aure ta malam. Malam, mata suna buƙatar kulawa, malam, suna buƙatar kulawa, matuƙar dai ba shi ya je ya neme ta lokacin tana cikin aure ba. Amma dan abokinka ya sake mace, irin wannan al'adar da ake, ai abokina ne ya aure ta ba zan aure ta ba, wannan gargajiya ne, ba addini ba ne. Ko yayanka ne uwa ɗaya uba ɗaya ya kuskure ya sake wata amarya, su je ka kwashe ta, halak malak, duk abin da za su faɗa su faɗa, ba wani abin da Allah ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi duk iya abin da zai yi, aure bai yi ba tsakanin Nana Zainab da ainihin wato ba ni sunan shi a Zaidu ibnu Harisa. Shi Zaidu ya zo yana kukan Sayyidatu Zainab cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi dama ya ba ni sunan shi ya sake ta da sauransu. To da abin ya gagara, abin bai yi ba, sai kuma dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi daman ya sake ta, shi kuma Allah ya hukunci, falamma qada Zaidun minha watran zawwajnaka. Zaidu yana sake ta, Allah ya ce muka aura maka. Na yi magana ɗazu cewar akwai hikima ƙwarai da kaga manzo Allah ya tara masa duk matansa 10.
Na'am.
Duk zawarawa Guda ɗaya ce budurwa na Aisha.
Zawarawa.
Akwai hikima a ciki. Yawwa, kuma wannan iya nuna wani abu, yana nuna mana matsayin wato su zawarawan nan. Na gaya maka cewa ita ba zawara wato daga cikin ni'imominta wato ta taɓa yin auren a wani guri, ko dai mijin ya mutu, kaga an gogar maka da ita. Yawa, ta goge, ta saba da zaman auren, yanzu ta yi asarar miji, yanzu za ta riƙe wannan na biyun sosai. Wallahi malam, in wasu suna gaya maka duniyar da Allah ya shimfiɗa musu akan matan da suka aura zawarawa, irin rayuwar da suke mai daɗi, wani yana cewa bai taɓa yin rayuwa mai daɗi a rayuwarsa, duk matan da ya aura ƙanana bai taɓa samun kwanciyar hankali ba irin wannan bazawara da ya aura. Wata kuma mijinta ne ya gana mata azaba, da haka bai samu jin daɗin rayuwa da ita ba, bata miƙe ƙafa ta yi hidimar aure sosai ba, sai yanzu ta aure wadda take so yake santa. Wato biyayya su ta daban ce, riƙon auren na daban ne. Bazawara ce idan ka aure ta ka ranka ya ɓaci, wasu daga cikin su ba duka ba, dan wani zai ce shi tasa ba haka take ba, to banda taka ba da ita nake ba. Yawwa, wasu wallahi malam nake gaya ma, wato kwana za ta yi ne tana ta kuka, saboda tana jin tsoron yanzu a ƙara mata wani saki, za a ƙara mata saki. Yarinya budurwa ko wadda ba hankali sosai ma gani za ta yi to a sake ta ma mana, in an sake ta ma za ta ƙara aure. Ita ko wancan an sake ta, ta yi zaman zawarci.
Ba mamaki ta zauna shekara 7 ba ta yi aure ba. A garin nan akwai zawaran da sun shekara 10 wallahi ba su yi aure ba. To wannan ya kaga ta shekara 10 tana zurubtu, ta gama shafe man unguwarsu duk ta shafe shi, ta saka lallan, ta sa kwalli, duk abin da za ta sa gaba ɗaya bata aure, sai daga gaba Allah jefo mata, ai ba za ta yi wasa da shi ba. Ga ƙwarewa, abinci ta iya abinci, ta taɓa yi, ta yi kuskure an gyaggyara mata. Wannan ko yanzu sabuwar zuwa ce, yanzu duk a gidanka za ta yi training ta koya, ta taimaka kwaba, sai haƙuri. Mata auren ƙananan mata, 'yan mata su ma akwai albarka da alheri da annabi ya kwadaitar, amma kowanne dai akwai falalarsa. Na faɗi wannan ne saboda me? Wala muna da zawarawa da yawa suna zube a titi, ana ƙin auren su saboda wato son duniya. Wani lokacin mutum ya ga cewa ya zai aure bazawara ko mai 'ya'ya. Kuma abinda mutane ba su sani ba, mace da kake gani don tana da 'ya'ya ɗaya biyu ko wani abu makamancin wannan, babu wani abu da zai nuna ma garanti cewa wadda ba taɓa haihuwa ba ta fita. Wani sirri ne kurin in gaya maka gaskiya, zai iya yiwa ka je ka auri wadda ba ta da ba taɓa haihuwar ba, wallahi mai 'ya'yan ta fita komai, kawai ita illar ta kawai tana da 'ya'yan ne. So kada mutum ya yi kuskure, Allah ya jefa masa wata bazawara ta arziki ta kirki ya je ya zubar da ita, ya je yana raɓe-raɓe. Ba fa cewa ne kar aure 'yan matan ba, amma dai a rage mana yawan zawara wannan. Kuma ina kira duk mai mata ɗaya irin ka ya yi ƙoƙari ya ƙara ya ta biyu, mai mata biyu ya yi ƙoƙari ya ƙara ta uku. Don Allah mai ta uku, in kana so ka ji daɗin rayuwa ka shaƙata, ka cika ta huɗu. Na gaya muku nan ba wanda yake jin daɗin rayuwa dai ta zamantakewar aure cikin kwanciyar hankali yake buga sarauta yadda gana ma ko mai martaba sarkin wancan garin bai kai shi mulki ba irin mai mata huɗu. Tab ya ko shugaban ƙasa ya kai mai mata huɗu mulki da sarauta a gida, indi Ministry of Internal Affairs ne, harkar cikin gida, kaga yadda ake musu malam, ya ka gani malam, hankali kwance ya ta sarrafa al'amura duk inda ya je malam yi ake da shi, kamar fa bai san, kamar fa ba a san kowa ba a duniya fa sai shi. Amma ka zo ka haƙura da mace malam guda ɗaya ce ta gana maka azaba. Ka yi haƙuri ka bannin ƙarisa, wallahi ta gasa ku. Wani ya ce mai mata ɗaya in ba lafiya shi ma ba lafiya, in ta yi tafiya fa dole fa ka yi tafiya. Duk ranar da ta yi fushi to wallahi duk dariyar da zaka zo kana ay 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 kana yaye baki, wallahi ba ta kula ka ba, saboda ta san kai dai ne, ba competition. Duk inda wuka ta zama ƙwaya ɗaya a gida za ta zama gwarzo, mai gwarzo kaifinta zai ragu wallahi. An yanka itace, an yanka tattasai, an yanka ƙashi, an yanka menene, an yi sare-sare, duk wuka ƙwaya ɗaya ce kullum. Kuma an kaifa ta ragu, an kai duk lokacin da kake yawan kaifa wuka raguwa take ta diddigar ta yana daɗa raguwa. Amma ka ɗauko wuka da wuka ka kwasa wannan, ka goga wannan jikin wannan, kai kuyas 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 kuyas, za ga duk sun tashi suna haske. Kuma sai ka samu biyan buƙata da wannan, sai ka samu biyan buƙata da wannan. To wannan mai mata biyu kenan. Ai ita mace wuka ce wata take wasa wuka. Wallahi nake gaya maka, ko jiya ina je a rediyo ana hira da wata, ana tambayanta yanzu me zaki ce in mijinki zai ƙara aure? Ta ce tab, ai babban abin da ya kamata mace ta yi in mijinta zai ƙara aure ta kula da gyara. Haka kawai ta ce gyara, wata kalma na kira in gaya maka tabarta. Wato ashe in za a yi mata kishiya ko in tana da kishiya ta fi gyara, amma in ba ta da kishiya za ta zauna maka da datti da ƙazanta da yawan fushi da bacin rai, gari ya waye ka kasa gane fuskar ta ina ta sa gaba, kullum ta ɓata maka rai, ta haɗa kai da 'ya'yanta su ta gana maka azaba, musamman ta tara 'ya'ya da yawa. Ashe wallahi ba a sa shigo mana da wata a gidan nan ba, za a ga bala'i. Ka san akwai gidan da wallahi 'ya'yanka za su yaƙe ka sana ka ƙara aure. Duk wanda ya kuskure bai ƙara aure ba tun mata suna da ƙarancin shekaru, yaran suna ƙanana, sai daga baya ce zai ƙara, to wallahi ya shirya sai ya nemo wato mota ta igwa ta yaƙi tukunna. In ba ka ba wallahi za a yaƙe ka iya yaƙa. Ku auri zaura wannan dan Allah, ku taimaka musu Malam Aminu.
To akramakallahu,
a fitar da su daga yadda suke ci, a ƙaƙƙara aure da Allah.
Lokaci yana hararen mu, kafin mu buɗe wa 'yan uwan layi masu sauraro, akramakallahu, ka yi a baya kayi bayanin cewa ita fa tsakanin bazawara da budurwa kamar riga ce wacce sabuwa da wacce aka wanke, kuma yanzu gashi kana ta magana akan auren bazawara. Duba da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma da yake bawa Sahabin shi shawara ina ma budurwa ya aura. Ba ka ga akramakallahu masu sauraro idan suka ji za su ce to can malam yayi magana cewa bambancin su ga abin da ifi kuma malam
Shi fa na fahimci duk inda zaka je Malam Aminu, shi fa musulunci ya kamata ka gane musulunci fa yana da faɗi.
Na'am.
Musulunci fa ba wai ɓangare guda ɗaya ɗauka ya magana akai ba.
Na'am.
Duk lokacin da ya zo yana magana akan abu sai kaga kamar wannan ɗin shi ne. Yanzu kamar sahabbai ne suke cewa in na zo gurin manzon Allah sai in ɗauka a duk duniya ba wanda ya fi so iri na. In ya zo wajen Abubakar ma in ya zo wajen sai ɗauka ba wanda ya fi so irin shi. Ai a cikin magana ta a yau nace kowace da matsayinta.
Na'am.
Yanzu a nan gurin da nake bayani na cire maka matsayin budurwa, tana da matsayinta ita ma.
Na'am.
Amfaninta, alkhairanta ita budurwa. To amma zaurawan shikenan saboda kawai sun zama zaurawa shikenan sun tara zunubi da ba za a aure su ba. Yanzu wannan al'ummar idan baka fito kai musu bayanin nan ba, kana tsammanin ba za a cutar da zaurawan nan ba. Abu ne kuma a nasi gashi a rubuce, kowace da amfaninta malam. Amma kuma kowa sai duba. Yanzu motoci duk sababbi misali, wacce motar kamfani kaza, wacce motar kam, kowa da abin da yake so. Yanzu wataƙila kai hankalinka ya fi tafiya ka je ka nemo budurwa ka aura. Wani kuma wallahi shi baya son budurwa. Ni yanzu wani ya zo guri na neman aure, ya ce a samu masa matar da aura, ce amma fa ba na son budurwa malam. Na ce me ya faru? Ya ce a'a ba na son ƙaramin yarinya, ba na so. Ya ce ni yanzu a shekaru na kuma ni yanzu a irin al'amura na shi zan auri ƙaramar yarinya ta zo ce ta faɗa da ƴaƴana. Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce kuma ni kawai ni ina son wata ta taɓa yin aure ta goge dai ta abin nan so. Kaga ra'ayi ne za a hana shi. Kenan kaga ita ma bazawara tana da matsayinta a nan gurin da sauransu. Yanzu yaro matashi wanda bai taɓa yin aure ba, kaga shi zai iya zuwa je ɗauki yarinya su je su ta bugawa, su shiga ɗaki su ta makuwa, duk abin da su ji har kafin su koyi zaman auren shekara 2, 3, 4, 5 sun koya sun goge. Kaga sai je auri budurwarsa. Amma kai yanzu da kana da mata ba sai ka je ku auri bazauran nan ba. Wasu mazajen su ne mutuwa yanzu, mutane suna ta mutuwa a garin nan, suna barin mata, ana ta mutuwa wallahi, mata ana ta barin mata. Kaga yarinya karama mai ƙaramin shekaru ɗaɗe ɗaɗe biyu, miji ya haɗari ya mutu, ta gagara yin aure. Kaga yarinya a jami'a tana zuwa ta yi tas tas da ita, masha Allah tabarakallah, kai ka ce budurwa ne wallahi bazawara. Sai su ce malam shekara ta 5 da yin aure, me ya faru? Wallahi mijin ne haɗari ya mutu, ba wanda ya aure ta. An kaurace musu, an tsallake musu.
To
shi yasa fitintunin suke ta yawa malam.
To amkar makalla, wani kira za ka yi Wani kira za ka yi a ƙarshe ga wanda idan sun auri zawarawan sai kuma su ringa ganin su a ƙaskance?
Kun tsaya kawai da mata ɗaya kun ƙi ku ƙara? Duk mai ilimi, duk wanda ya san rayuwa ya san me yake, ba yanda za a iya zo ya auri mace wai wai dan saboda bazawara ne ya ganta a kaskanci. Ai shugaban kowa ya buga misali annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu na faɗa hadisi, matansa gaba ɗaya zawarawa ne, guda ɗaya ce budurwa. Duk zawarawa ne, guda ɗaya ce budurwa. To dan me mutum zai ce wai dan ya auri bazawara ya ganta a kaskance? Wannan jahilci ne. Yarsa ma za ta zama zawara nan gaba ai. Wannan bayanin fa da nake gaya maka, wallahi idan da za a buɗe waya ka ji mutane ko ka ji masu gidaje su gaya maka irin tarin zaura mala, akwai zaura a gidan manyan mutane fa. Manyan mutane gidajensu akwai zaurawa fa da yawa fa, da ƙananan mutanen ma zaurawa fa sun yanzu fa kusan kankan kan fa ake fa da 'yan matan fa. An fa manta da su fa.
To Allah ya samu dace.
Allah ya taimaka mana.
Amin. Masauraro za ku iya neman mu maza a kan layi kai tsaye 08090420885, mata kuma 08066200885, sai kuma saƙon karta kwana da za ku iya turo mana 07052530029. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da wa?
Ina kwana?
To lafiya lau, muna tare da wa?
Muna tare da Asiya daga Bacirawa.
To me kike ɗauke da shi?
Bana Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wallahi muna karuwa da wannan shiri, Ubangiji da Allah ya ba wa zaurawan mu mazaje.
Amin.
Amin. Asiya, Allah saka da.
Na gaskiya abin da yake faruwa kenan a garin nan, gashi nan sun yi yawa.
Wato. Amma shi wannan mai amsa tambayar take ai bai yadda da wannan karatun ba. Duk ihun da nake ta yi. Allah shirye ka kai ma.
Assalamu alaikum. To wannan layin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna tare da wa?
To malam, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Amin ya rabb.
Da farko kuna tare da sarkin samarin Fulani.
To, yaya Nazi, me kake ɗauke da shi a cikin shirin yau?
Yaya Nazi da ke
Sarkin samari.
Alhamdulillah malam, wannan darasi wallahi alhamdulillah yayi daɗi. Mafi akasari za a ga abin da yake faruwa. Wallahi akwai wanda za a ga ana hantarar cewa wai ko yana dan samun kuɗi ko ya dan samu kuɗi, wai ya ce wai zai je ya karo aure. Kuma mutane ba sa duba kamar da bayanin da kai, za a ga cewar gashi mutum yana da hali zai je ya karo, amma sai ya ki karuwa kuma ya tafi can waje ya dinga yaudarar wasu matan haka, ko kuma a'a dai ya dinga ma kuɗin nasa ma su tafi ma ba ta hanyar alkhairi ba. Wannan irin jan hankali za ka yi?
Wallahi ni jan hankali na
Samarin Fulani.
To shi kansa malam ya Nazi ya kamata a ja hankalinsa ya aure, kullum yana sarkin samari, sarkin samari.
Ka rabu da shi, za mu zo mu rufa shi ko zuwa sati mai zuwa za mu haura ta kansa. Dan ai yana sane, ai magana ce gaya mana wai sarkin samari. Wato dai nuna wai su ma samari ba dama ne suna goyon ba auren zawarawa kenan. Gaskiya ne abin da ya faɗa, ka ga mutum yana da rufin asiri, yana da wadata, zai iya riƙe mata biyu uku, amma yana kashe kuɗinsa akan matan banza. Ya je ƙara aure, ba zai ƙara aure ba. Mata suna kukan mazajen suna ta chatting da mata a waya, suna bin mata, suna lalata da su, amma sun ƙi su ƙara aure. Wallahi akwai matar da ta ce min, dan Allah malam, wallahi ni na ce masa ya je ƙara aure, da irin wannan abin da yake na shashanci, girma ya zo masa, muna da yara 'yan mata, amma bai daina zuwa yana bin mata a WhatsApp, bin mata a Telegram, bin mata a kaza, hotunan mata. Ta ce ni je auren na huta da jaraba wallahi.
To baka ga akar makalla laifinta ne, ita za ta maye mau wannan gurbin duk abin da yake bata yi ba.
Tana yi, amma kwaɗayayyen mutum ne mai fitina. Tana yi, ba abin da ba ta yi, daidai gwargwado tana yi. Shi yasa ta bashi dama ai in ita rigar ta gaji, ya gaji ita, ya karo mata wata su yi auren sunna. Amma ka duba maza malam, zan zo ne magana akan alakar maza da waya a cikin gidajensu. Wala duk inda magariba isha ita maza suka koma gida, da za a rinka tona maka ka ga yadda mazaje, kowane mai gida yanda yake tsakaninsa da matarsa a gida da wayarsa. Wallahi malam, yanzu wayoyinmu sun zama matanmu.
To akar makalla, kamar yadda dai na faɗa, ba ka ganin laifin matan ne?
Chatting kawai a watsar da mata a
Akwai wanda yake ce mini kullum matarsa ta tafi ɗaki ta yi kwanciyar ta, shi ka bar shi a falo.
Yau ba dole ta ba dole ta tafi ta je ta kwanta ba, tunda wayarsa ita ce matarsa.
Kaga dole ya ɗau waya ita daddannawa.
Malam, mace ta dawo ta yi ka dawo ta yi kwalliya, ta gyara jiki, ta yi duk abin da za ta yi na ɗaukar hankali. Mutum ya zo ko garanti ba zai ba, wayarsa kawai ke gani, yana cin tuwo yana duba waya, kana wanke hannu kana duba waya. Malam, mutane wayoyinsu kawai su ne a gaban su, ba matansu ba. Wallahi wannan duka wannan abun, wallahi da malamai da waɗanda ba malamai ba, da 'yan kasuwa da 'yan makaranta da wane, wallahi wannan masifar ana cutar da mata. Allah shine shaida, wallahi ana cutar da mata sosai akan harkar wayoyi. Ba a kulawa yanzu da mata da yawa, ba a kula da mata, da waya kawai ake kula da su. Shi yasa suke zuwa su kwance su yi bacci. Wata shi in ka zo ka zauna ma zai mai da kai kamar gunki, wayarsa ita ce a gaban sa. Ce ba gwanda ka je ka sha baccin ka ba, kai baccin ka huta, ka tashi kai kiyamul laili.
Akar makalla, ba sai ta karɓo wayar ba ta ajiye ita ta zauna yana ganin ta wata.
Ta karɓe ta karɓe kai mata mari, ta karɓe kai mata, ba dukan su kuke yi ba. Ha ba malam Aminu, kai yanzu namijin wannan zamanin mace ta isa ta fisge masa waya? Namijin wannan zamanin sai ya zage ta, ya zagi mahaifinta, ya zagi iyayenta gabaki ɗaya. Ta isa? Su ji tsoron Allah su gyara kawai.
Allah ya samu dace. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna tare da wa?
Kana tare da Aisha daga Umaira daga Gwale.
To Aisha, me kike ɗauke da shi?
Malam, dan Allah ne ke nake a taya ni da addu'a.
To
Mijina suka ce ma ba na iya biya min buƙata.
ba ma jin me kike cewa.
Ni na ji shekarunsa barkatai, ba iya biya mata buƙata. Ki gaya mai je asibiti ko ya je ya nemi maganin gargajiya in ba da lafiya.
To.
Galiban akwai rashin lafiya. Kuma na sha faɗa Malam Aminu, maza yanzu sun lalace abubuwan su, ciye-ciyen zamani, cin kitse, shan maiko, shan zaki yana kashe namiji. Mutane za ka ga mutum shirbutun kaya guda a banza ne, amma shirme ne, iska ce. Ba sa iya yi wa matansu komai saboda da shan magunguna. Kaga magungunan nan wallahi suna da illa. Kaga yawan shan maganin suga ko yawan shan maganin hawan jini ko yawan shan maganin kaza, duk wani maganin da aka liƙa maka shi kullum sai ka sha shi. To kuma albishirinka wallahi tallahi yana kashe namiji. Amma wannan ku je ku tambayi masana harkar magunguna, musamman na gargajiya ɗin nan da kuma waɗanda suke bincike akan ashab magunguna na musulunci, za su gaya muku illolinsu da side effect, kai hatta masu maganin baturan ma. Da haka wannan babi ne wanda yake matan kunya suke ji ba sa faɗa, amma magana ta Allah da yawa daga cikin maza ba sa iya ɗaukan nauyi, ba sa iya biyan bukatun iyalansu. Kuma wani zo tara mata kun bai da lafiya. Ka san akwai marasa lafiya, ba shi da lafiya, yana da ciwo kuma ya ƙi je neman magani. Wani kuma bai da lafiyan, ya nuna matar bai da lafiya, amma fa hakan fa neman aure yake yi.
Akwai wanda tace wallahi sai share watanni bai kula ni ba, amma sai kawai sai naje yana neman aure. Nace wallahi ku buga shi. Tace, nace to me zai da matar? Tace kai da baka da lafiya. Ya fa gaya mata shi bai da lafiya, a taimaka masa da addu'a, a taimake shi da addu'a. Ta ce malam na sai in shekara 2 ba da alaka da shi, kawai sai na ji gogon naka ya je wai ya kai kuɗin aure zai aure. Ta ce wallahi ba a gidan nan ba. Na ce ina goyon bayan ki wallahi, ki yaƙe shi da gaske wallahi, saboda shedanci wannan auren ba na Allah ba ne zai.
To Allah ya sa mu dace. To bari mu ɗauki lambar ƙarshe daga ita. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, muna tare da
Masha Allah, kuna tare da Abubakar Muhammad Naiba.
To abokan, me kake ɗauke da shi cikin shirin a gurguje?
To, gaskiya na ji ya ɗauko maganganu masu yawa. Amma kamar misali akan su zaura wannan dai. Kamar mu matasa wanda bai aure ba muna ganin auren bazawara, tunda kaga ita bazawara ta fi kasa da abubuwa da yawa a zamantakewar aure. Shi za ga yawanci matasa suke ɗan yin tsalle da auren bazawarar, wanda su nemi budurwa ta asu bisa aure, kuma yawanci za ka zaura ma wasu sun girme su, za ka kuma yawanci iyaye suna ɗan kawo ƙalubale na ka samu mahaifinka ce za ka auri bazawara. Tsalle ne ce za ba za ka aura ba. To
To saƙon dai ya isa wannan mala.
Yanzu yanzu kai dan Allah banda kai ba irin ka, kai fa da kanka kace zawara wannan ta fi ka sanin harkar rayuwar aure da zamantakewa.
Eh.
To me kake nema? Ka samu malamin ka akan abu, ba sai ka aure ta ba.
Ka san wai kai ya riƙe ma wayo tun da kai ya fi ka ƙwarewa.
Ha, auren nan fa so ake a zauna lafiya, a ji daɗin auren nan, tunda bazawara ce ta goge, ta san aure, ta san ya kaza abubuwa, ai gwanda ya aure ta. Kuma maganar shekaru, in iyayenka sun yi ma magana cewa wai mata za ka aura bazawara ce ta fi shekaru, ka ce to annabi ya aure mata zaura masu tarin shekaru. Ga Sauda binta Zama al'amiriya, annabi saboda shekarun cewa ya ma bari ya sallame ta, ta ce a ga Ummu Salama, annabi ya zo zai aure ta ce inni imra'atun musinna, ni mace ce mai yawan shekaru. Annabi ya ce shekarunki bai dame ni ba, mace abin da ake nema inganci.
Na'am.
Inganci. Ku daina haramta wa samari auren zawarawa, ku daina. Babu wani dalili, babu wani nassi da ya haramta, ka fahimce ni, ya haramta wa saurayi wai ya auri bazawara, ba wanda ya hana. In ya samu bazawara mai hankali mai inganci wanda za ta riƙe shi hannu biyu, ya ce ya aure ta sai zaman su. Shi da yake da ƙofa guda huɗu, ya ɗauko ɗaya ba ta biyun ba sai aure budurwar ba.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Ma sauraro, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a madadin Ahmad Gazali Yakubu, Asma'u Sadiq shugaba ta ɓangaren shirye-shirye, Buhari Isa ya sadan da ku, Aminu Khidr Idris nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبلى وتبلينا حتى ما نعمل للدنيا ونعشقها كأننا فوق ظهر الأرض باقونا. لنستفيق كأهل الكهف حالتنا، أحلامنا قوتنا تبلى وتبلينا.